Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Abu Huraira ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa hakika Ubangiji subhanahu wata'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci muminai da irin abin da ya umarci mursalai. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mursalai, ya ku annabawa na, ya ku manzanni da na aiko ku zuwa gidan duniya, ku ci abin da yake da daɗa na halal kenan, sannan ku aikata kyakkyawa. Wannan ya tabbata cikin Suratul Mu'minun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara faɗa a cikin Bakara, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci abin da yake mai daɗi na halal daga abin da na azurta ku da shi, sannan ku gode wa Allah subhanahu wata'ala idan dai shi shi kaɗai kuke bautawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani mutum a cikin wannan hadisin. Shi mutumin ya kasance matafiyi ne, ya yi doguwar tafiya, gashinsa ya yi kura, ya zama cikin wani hali na abin tausayi. Yana ɗaga hannunsa zuwa sama, yana cewa ya Rab, ya Rab, ma'ana ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, yana faɗan ainihin bukatarsa. Amma sai dai aka yi rashin sa'a, abincin da ya ci har ya girma ya zama abinci ne na haram. Abin da yake sha har ya kawo zuwa wannan girman nasa ya zama abin sha ne na haram. Abin da yake ɗaurawa a jikinsa ya zama na haram, kai balma da haram ɗin dama aka raine shi tun yana ainihin mahaitin, yana tsumman haihuwa da haram aka raine shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yaya za a amsa masa? Yana cikin irin wannan yanayi ba zai samu amsawa ba. Ya yan uwa, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib, ma'anar cewa Allah tayyib ne, abin da yake nufi Ubangiji tsarkakakke ne ga barin duk wata tawaya, duk wata siffa ta kamala da ta cika ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malaman ahli sunna suke cewa duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa na sifa, ka tabbatar masa da shi ba tare da ka canja ko ka harrafa ko ka wuce gona da iri ko ka yi tawili ba. Wannan sai ka zauna lafiya. Duk abin da Allah bai tabbatar wa da kansa ba, kar ka tabbatar wa da Allah wannan abin, duk irin yadda tunaninka yake ganin cewa mai kyau, tunaninka ba zai kawo abin da ya fi shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Sannan shi maganar tayyib ɗin nan daga faɗa ne da ayyuka da kaza da sauransu duk yana cikin cewa ma'ana tayyib. Sai ake cewa Allah baya karɓa sai wanda yake tayyib na daga faɗi da aiki da duk wani abu da za ka yi, mutukar bai zama ɗayi ba, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai karɓi wannan ba. Kai hatta itiqad, ƙudurinka na tauhidi, in bai zama ɗayi ba, Allah ba zai karɓe shi ba. Kana ƙudurce Allah kuma kana haɗa shi da wani, kana kaza, Ubangiji ba zai kallon maka wannan ba, ba zai yi kaza ba. Shi yasa malamai suka ce an siffanta tayyib da aiki, an siffanta ƙudiri, magana ma an siffanta ta da cewa wannan ɗayi ba ce, wannan kuma ba ainihin ɗayi ba ce, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Shin zai iya yiwa da mai kyau da wanda yake mara kyau a haɗa su su zama daidai? Ba za su taɓa ainihin zama daidai ba, ba za su taɓa daidai ba. Haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce misalin kalma mai kyau kamar wata bishiya ce da aka yi mata dashe mai kyau, ƙasan ta tsaya ta kama a kan sama, kuma yana ta ba da 'ya'yan itatuwa masu kyau, ana tsinka ana amfani da su. Wannan shine kalmar tauhidi. In ta tsaya suka ga tana ba da yabanya da 'ya'yan itatuwa masu kyau, amma da an rasa ta an koma shirka, an koma bid'a, sai ga abubuwan duk sun lalace, an shiga dawa, an shiga wani yanayi na daban. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Malamai suka ce daga cikin mafi girman abin da mutum zai dadada wa kansa, zai sa ya zama masa mai kyau, shine ya zama abincin da kake ci ɗayi halak. A lokacin da mutum ya samu cewa abin da yake ci mai kyau ne, na halak ne, to wannan na taimakawa wajen karɓar addu'arsa a gurin Allah subhanahu wataala, kuma yana taimakawa wajen tsarkake ayyukansa, wajen samun kusanci ga Allah subhanahu wataala. Amma ya uwa, daga zarar an koma Cin haram, an koma kaza kaza da sauransu. To daga nan kuma an sauka daga layi. Abdullahi bin Abbas ya zo wani asali daga gare shi yake cewa Allah baya karɓar sallar duk wanda yake a cikin cikinsa akwai kuɗin haram. Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Na fata duk wanda ya sa haram a cikinsa, in ya tashi ya sallah, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Ya tabbata cikin Qur'ani, Ubangiji subhanahu wataala ya ce kadai Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah ne, wanda suke dan shi, suke ɗayan tashi, suke ɗayyaba ayyukansu, komai in suka tashi suna yin sa mai kyau, su kadai Allah yake karbawa. Duk wanda suke ba su ba kenan, Ubangiji baya karbawa. Allah ba zai karɓi wannan abubuwan da suke gabatarwa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Har yau ya tabbata cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Abdullahi Ibn Umar ya rawaito da Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah subhanahu wataala baya karɓar sallar wanda ba shi da tsarki, wanda bai yi alwala ba, in yi sallah Allah ba zai karɓi sallarsa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kara cewa Allah ba zai karɓi duk sadakar da aka yi ta da gulul ba. Gulul shine mutum ya je ya ɗauki wani abu a cikin ganimar yaƙi kafin a raba. In ya ɗauki wannan, kun ga ya zama ba halal ba ne, saboda ba a raba ba, a bashi nasa ba. Sai Ubangiji ya ce Allah ba zai karɓi sadakar da aka yi ta da irin wannan kuɗin ba. To sai ka auna ta a yau, duk sadakar da aka yi ta da kuɗin da yake ba na halal ba, Ubangiji subhanahu wataala ba zai karɓi wannan sadakar ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wani mutum, ya ambaci wani bawan Allah. Duk alamun da za a karɓi addu'ar mutum ta tabbata gare shi, amma shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa masa ba za a karɓa masa ba, saboda ya aikata abu ɗaya tak. A cikin hadisin sai malamai suka fitar da abubuwa guda huɗu wanda in dai ka riƙe su, ko da ɗaya a ciki ka ɗauka, addu'ar ka za ta samu tafiya. Amma sai suka ce ga wani guda ɗaya kuma tak a cikin hadisin, wanda shi kuma in dai da shi addu'ar ka ba za ta samu damar tafiya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Ya'yan uwa, daga cikin abubuwa wanda suka ce idan ka yi su ka riƙe su addu'a za ta tafi, suka ce akwai asafar, matafi. A lokacin da mutum ya ɗauki mota ko jirgi ko wani yanayi ya tafiya daga nan zuwa Madina, daga nan zuwa Makka, daga nan zuwa Lagos, zuwa Kaduna, zuwa Abuja, a lokacin da kake tafiya akan hanyar nan, duk addu'ar da kai karɓaɓɓiya ce a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka roƙa ana sa ran Allah zai amsa maka a matsayinka nawa, a matsayinka na matafi. Saboda wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa addu'a guda uku Allah baya juyar da ita. Yace da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya ce sai mun taimaki wanda aka zalunta ko da bayan shekara. Da yiwuwar kai addu'ar yau a amsa ta bayan shekara guda. Na biyu, sai Annabi ya ce addu'ar matafi. In dai matafi ya daga hannu ya roƙi Allah ya yi addu'a, Ubangiji subhanahu wataala zai amsa masa wannan abin da ya roƙa. Na uku ita ce addu'ar mahaifi ga ɗansa. Duk wanda ya daga hannu ya roƙa wa ɗansa kaza, ya roƙa a ‘'ya'yansa kaza, ya roƙa a gidansa kaza, Allah zai amsa masa wannan addu'a. Ta yi wa baka abin da ka roƙa, ta yi wa a canja maka da wani abu na daban wanda shine zai fi maslaha tattare da kai. Ya danganta ga yadda kai wannan addu'a. Allah ya sa mu dace. Na biyu shine mutum ya zo cikin halin abin tausayi, kayansa haka wani iri, ba guga, ba wani kyakkyawan wanki, ba kaza, ba wai dan kazanta ce a ransa ba, don babu halin da za a yi wankin ne a yi guga. Haka dole aka haƙura aka mai da su a jikin, ko aka yi kaza, ko wani Allah ma a hakan ma a wanken suke shi a gurinsa, saboda ba hali ba kaza, ya shiga ne. Aka ce shi ma wannan in ya roƙa Allah zai amsa masa, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba ash'asu agaba. Da yawa mutanen da ake ganin su ba wani abu ba, koma baya kayan jikinsu ma wani Allah ba dole ba ne ka yi sha'awa ko ka yi kaza, da za su rantse da sai Ubangiji ya aikata wannan abin da suka rantse don a kuɓutar da rantsuwarsu. Da zai rantsuwa yanzu ya ce sai an yi ruwa, da yanzu a ga hadiri ya haɗu, ruwa ya sauka, don Ubangiji ya kuɓutar da shi. Kun ga wannan bawan Allah duk ya haɗa irin ainihin waɗannan siffa. Na uku aka ce ya ɗaga hannu zuwa sama. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake cewa Allah subhanahu wa ta'ala rayayye ne kuma karim ne, Yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah ya dawo da hannun nasa zero, taɓaɓɓe. Allah yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ba tare da ya amsa masa ba. Ashe kenan mutum ya zo addu'a ya ɗaga hannu alama ce ta samun karɓuwar addu'arsa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai malamai sun tattauna da yawa ya kadiyar ɗaga hannu take. Wanda ya fi kawo mana a kusa shine suke cewa mutum ya ɗaga hannunsa wa Allah daidai kirjinsa, ka ɗan ɗaga shi haka ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sai mutum ya ɗaga hannu. Wannan ɗaga hannu, idan an ɗaga hannu ba a shafawa a fuska, saboda hadisin da ya zo ya yi maganar cewa in mutum ya yi addu'a ya shafa a fuskarsa, hadisi ne da'if, bai inganta ba. Shine hadisin da yake cewa iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi zuhuri anfusikum summa la turadduha hatta tamsahu wujuhakum biha. Wannan hadisi ne da'if, bai inganta ba. Saboda haka malamai suka ce ba a shafa addu'a. In ka daga hannu ka yi addu'a, kawai sakin hannunka za ka yi. Haka annabi yake, haka sahabbai suke yi, kai ma sai ka huta lafiya. Sannan akwai guraren da ba a daga hannu idan ana addu'a, sai mu kiyaye shi ma. In ana addu'a su kuma nan ba a so ka daga hannu. Shine suke cewa lokacin da liman yake kan mambari sai ya gama kuɗuba sai ya fara addu'a, ba a daga hannu, hannu a sake ake daga hannu. Amma da a ce liman kuma zai yi addu'ar roƙon ruwa, to a nan kuma zai ɗaga hannu. An ga annabi sallallahu alaihi wasallama in ya gama kuɗuba zai addu'a baya ɗaga hannu, amma da ya zo addu'ar roƙon ruwa sai ya ɗaga hannu, sai ya ta addu'a da sauran. Haka lokacin da aka idar da sallar farilla, ya ɗan uwa, ba a ɗaga hannu ana addu'a. A zuwar, la'asar, magariba, isha, asuba, duk addu'ar da ake karantawa ta bayan sallah ba a ɗaga hannu. Amma inda sallar nafila ce fa, ita kuma ana ɗaga hannu. Haka muka ga annabi da sahabbai suna yi sallallahu alaihi wasallama. Sai ka yi, sai ka zauna lafiya. Amma kar ka kuskura ka yi abin da in an tambaye ka me dalili ba za ka ce ga dalili na ba. In ka yi wannan babu lada a ciki, Allah ba zai karɓe shi ba. Ina fata an gane. Akwai wasu ruwayoyi da yawa za ku ci karo da su na daga hannu. In mun zo ta kan karatu sha Allah sai a tsaya a yi bayani. Na huɗu shine maimaita ko yawaita maimaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata cikin hadisi da na Aisha radiyallahu anha take cewa a duk lokacin da bawa ya daga hannu ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce na amsa maka bawa na, roki abin da kake so in baka, saboda ka jera kiran sunan Allah guda uku. Sai amma da yawa sai goyo mun zo mun ta roƙa, mun ta kaza, ba wani fadanci, ba wani kaskantar da kai, ba wani kiran sunan Allah, to sai a rasa. Allah ya kiyaye. Ita addu'a kuma naci take so, ka naci ka yi kaza da sauransu. Wani daga cikin magabata ya ce ka ya tabbata ma a lokacin da mutum ya zo zai addu'a ya ce ya Rab, ya Rab, ya Rab sau uku, Ubangiji subhanahu wataala zai amsa masa addu'arsa. Ya ce ba kwa karanta Qur'ani ne? Ba ku Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa ba cikin ayoyin da na kawo muku? Lokaci ba zai ban dama in karanta su gaba ɗaya ba, amma ka karanta ayar za ka ji yadda ake rabbana atina kaza, rabbana kaza, rabbana, ana ta faɗan rabbana. Duk addu'o'in da suke cikin Alƙur'ani za ka ji ana cewa rabbana atina fid dunya hasana, rabbana kaza, rabb, haka da sauransu. To kai ma in za ka yi addu'a haka ake so ka roƙa. In baka iya larabci ba, ka ce ya Allah, ya Allah, ka bani kaza, ya Allah, ƴaƴana ka shirya musu, Allah ka bani arziki na halal, Allah ka haka. Kana kiran sunan Allah subhanahu wataala, kana faɗan abin da kake buƙata, Ubangiji subhanahu wataala ya amsa maka. Allah subhanahu wataala ya amsa mana addu'o'i. Wani mawaki yake cewa muna roƙon Allah subhanahu wataala, amma kuma lokacin da muka shiga bakin ciki, idan muka zo neman yayewa kuma sai mu rinka mancewa da kiran Allah. Ma'ana idan mutum yana neman abu, yana neman kaza, sai ga yana ta kiran sunan Allah, yana shiga matsala kuma sai ya manta da kiran sunan Allah. Ina fata an gane. Yanzu misali, kaɗan ƙaramin misali, in mutum yana neman kuɗi da lafiyarsa da kaza, za ga yana ta ɗaga hannu, Allah ya tabbatar da wannan abu, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Amma da zai kwanta zazzaɓi wuni ɗaya, awa 2, awa kaza, a daidai lokacin zai iya tashi daga rashin lafiyar ya warke ba tare da ya kira sunan Allah ba. Kullum tunaninsa a nemo kaza, a nemo likita kaza, a ɗauko magani kaza, a canja wancan, a yi kaza, a yi kaza, ba tare da ya kira sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ce to yaya za mu rinka neman a amsa mana addu'a a lokacin mu mun tara hanyar da addu'ar za ta tafi da zunubai?
Inda addu'ar za ta zo ta wuce, mun tare shi da zunubai. Ta yaya kuma za mu rinka neman cewa muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya zo ya amsa mana kaza, ko Allah subhanahu wataala ya yi mana kaza? Na fata gani. Gab da zan shigo masallaci na samu labarin rasuwa ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi, Allah ya kare bayan.